Bayan kisan Ali Larijani, sakataren harkokin tsaro na koli na ƙasar Iran, kuma da hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai munana akan birnin Tehran na Iran, ita ma kuma Iran ɗin ta ƙaddamar da munanan hare-hare akan Isra'ila, wanda ta kai hari a wani wuri da ta ce wuri ne kamar na jama'a, amma kuma ofisoshi ne na sirri na Isra'ila na hukumar leƙen asiri na cikin gida na Shin Bet da Mossad. Sannan kuma ta ce ta kai hari a wani ɓangaren tashar wutar lantarki na birnin Tel Aviv. Bayan kai hari da ta yi a wancan, kusan rabin birnin yanzu ba wuta, to an canza layin zuwa wani ɓangare. Sannan ta ce akwai wasu wurare wanda gidaje ne na 'yan majalisar dokoki na Isra'ilan da ta kai hari, wanda ana tunanin wani minista ma yana daga cikin wanda ya halaka. Haka rahoto ya zo mana a kafofi da dama irin su First Post da irin su New York Times, duk sun buga wa'annan bayanan. Sannan abubuwan da babu kyau gaskiya, ya yi muni. Ga hotunan nan birnin Tel Aviv da sauran biranen Isra'ila da birnin Tehran din ma da Isfahan na Iran, ya yi muni. A gefe kuma, Said Abbas Araghchi, minista harkokin wajen Iran, ya ce ya yi mamakin wai Isra'ila tana kashe wa'annan mutanen, saboda kashe su ba komai bane, wa'inda za su karɓi kujerunsu sun mafi wa'annan mutanen zafi da kin jinin Amurka da Isra'ila.
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatina wa akhlifni khairan minha. Yanzu muke samun rahoton cewa Isra'ila ta yi kirarin kashe Ali Larijani. Wato Ali Larijani, sakataren koli na Majalisar Tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan sakataren koli na Majalisar Juyin Juya Hali na wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kamar yadda kuka sani da ƙasar Isra'ila ta ayyana dala Amurka miliyan 10 duk wanda ya bada rahoton inda Ali Larijani yake, ko kuma Abbas Araghchi, ko kuma Mujtaba, ko kuma wasu daga cikin jagororin jagora addinin Musulunci da suke ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a halin yanzu. Wanda a ranar da aka yi muzaharar nan, aka tattaki lokacin da aka hito ana nuna goyon bayan jaddada ranar juyin juya hali ta Iran, wanda an ga Ali Larijani ya fito ya yi tattaki a ƙasa, sannan kuma ba abin da ya same shi, duk da cewa ƙasar wato Yahudawa da Amerika sun ce yana ɓoyewa. Kuma a wannan hoton da kuke gani, lokacin da aka fito ana muzaharar nan, wato ana tattakin goyon bayan juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, an hango wani ɗan leƙen asirin ƙasar Yahudawa a bayan Ali Larijani tun a waccan rana, wanda tsohon mai ba shugaban wato Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu shawara shine ya tracing, ya ce wancan ɗan leƙen asirin ƙasar Yahudawa ne a bayan shi, wato shi a sakataren Majalisar Koli ta Tsaro da kuma IRGC ta wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Malam Ali Larijani, wanda ake kirarin hallakawa a halin yanzu. To kwatsam jiya an kai wasu hare-hare tsakar dare. Hare-haren da aka yi tsakar dare kuma an yi iƙirarin cewa an kashe Ali Larijani, sannan kuma an kashe shugaban Basij. To amma dai a halin yanzu ba wata hukumomi ne na ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka sanar da wannan rahoto ba, a'a, ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ce, wato ƙarƙashin hukumar nan ta IDF, suka hito da cewa sun kashe Ali Larijani a hare-haren da suka kai jiya a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Da wannan ne muke roƙon Allah Ubangiji, idan wannan labari ba gaskiya bane, Allah ya bayyana mana gaskiya, kuma Allah ya ƙara ma Ali Larijani lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Idan kuma labarin nan ya zama gaskiya, muna roƙo Allah ya karɓi shahada Ali Larijani, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri, Allah Ubangiji ya sa can tafi mai nan, Allah ya ba iyalan haƙuri da al'ummar duniya gabaki ɗaya. Sannan ita ma shahada, musulmi baya gudun shahada, mai imani baya gudun shahada. Duk wanda kuka gani akan wannan tafarki, yana kan tafarkin shahada ne. Saboda haka ya san koma mutuwa ko shahada, in ma nasar wa in ma shahada. Saboda haka wannan ba wani abu al'amari bane, ba abun tsoro bane. Na tabbatar da cewa wannan aya da ta faru a halin yanzu, idan ma ta tabbata, to ba za su yi baƙin ciki ba. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullah min fadlihi. Saboda haka mu tabbas mun tabbatar da cewa wannan ba asara bace ga Musulunci, ba asara bace ga Ali Larijani, ba asara bace ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma ba asara bace ga al'ummar duniya wanda suke fafutuka don tabbatar da addinin Allah a doron ƙasa. Kamar yanda wato shi ministan harkokin tsaro na ƙasar Yahudawa, wato Israel Katz, ya yi bayanin cewa an kashe Ali Larijani. Muna roƙon Allah ya gafarta mu Ali Larijani. Idan kuma ƙarya ne, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara bayyana mana gaskiya abin da ake ciki. Saboda haka dole ne Jamhuriyar Musulunci ta ƙara ƙaimi wurin tsare tare da biddidikin masu leƙen asiri, masu tsegunta wa makiya bayanan sirri na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Allah Ubangiji ya tsare Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Allah ya ba mu zaman lafiya a gode.